Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da warhaka, sannunku da sake kasancewa da mu a cikin littafin namu dai mai suna Dukkan Namiji. A jiya mun tsaya ne a inda Nafi take faɗi a ranta cewa dalilin da yasa take kula Kabir har yake ɗan taɓa tun lokacin saboda dai yana da kuɗi ne, amma in ba don haka ba wannan munin nasa ba za ta bar shi yana taɓa ta ba. Yanzu ko za mu ɗaura inda muka tsaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yanzu fi sabilillahi Nafi, ba za ki mai da hankalinki wajen karatu ba? Wancan karan kin ce carry over ɗaya ba matsala ba ce. Yanzu fa me za ki ce? CO uku? Ya Abdullahi, dan Allah ka bar ni, na yi iya ƙoƙari na, ya kake so na yi? Allah ya shirya ki Nafisa, wallahi idan baki mai da hankali ba zan ce wa Alhaji ya aurar da ke tunda asarar kuɗinsa kawai yake. Sai kai ai. Da faɗi tana murguɗa baki. Sallaman Lubna a ɗakin ya sa sa fasa maganar da zai yi. Fiskarsa ɗauke da murmushi ya amsa. Ya amsa sallamarta, ta miƙo masa modem tana faɗin, na yi kofin maka a ciki, ni zan fita yanzu. Mai Lubna, ina za ki haka? Ya faɗi. Zan je kafe. Ta tashi da sauri, mu je na raka ki, ya amsa. Ta amsa shi da to. Suna fita ɗakin Nafi ta yi tsaki. Bini bini ya bi ta kamar wani jela, ko me ya gani a jikin wannan bakar oho. Hudu sai da ya yi wata 4 a Fatakwal kafin ya zo gida. Ranar da ya zo gida su Nafisa murna da murnan shi ya zo, rabon da ya ga gimbiyar tasa wata 4 ta gota. Yadda ya missing ɗinta ita kwata-kwata ta manta da batun shi ma. Abu ɗaya ke tuna mata da shi dama tun yana Bauchi duk wata yana tura mata katin 2,000 na subscription. Hakanan ko da ya tafi bai fasa ba. A ɓangaren shi yana ƙoƙarin kiranta amma bata taɓa kiransa ba. Hakanan ba ko da yaushe take ba hakanan ba ko da yaushe take ɗaukan kiransa ba. Yana zaune amma hankalinsa na kan hanyar fitowarta. Ya san ta saba jimawa amma yau saboda ɗokin ganinta kowane minti gani yake kamar awa ɗaya. Da tsakar dare suka sauka a garin Jos. Jiya a nan ya kwana, sai da safe hau mota ya taho Bauchi. Tun tasowarsa ya kira ta bata ɗauka ba, ya tura mata text akan zai zo da yamma. Bai ga reply ɗinta ba amma still ya mata uzuri, maybe tana school ne tun da yau Alhamis. Ya san Nafisa na da ya san Nafisa ya san Nafisa kyakkyawa ce, hakanan ya ta fito daga gidan arziki, amma Allah ne shaidarsa, tsakani da Allah yake santa. Tun ranar da ya fara ganin ta a shagon abokinsa ya ji ta kwanta masa a rai, yana son ta sosai. Abokanayensa sun sha discouraging ɗinsa akan Nafisa, wai ba ta lokacinsa yake yi ba, ba zai iya auren Nafisa ba. Yakan ba su amsa da cewa ni fa namiji ne, ina da lafiya, ina da sana'a, sannan daidai gwargwado na yi karatu, to me zai sa wai a ce wata mace ta fi ƙarfin in neme ta? Lokacin da Nafi ta fito daga ɗaya lokacin da Nafi ta fito gaba ɗaya ɗaure fuska ta yi ta mau kamar mai shirin dambe. Ce masa ta yi bacci take ji, a gajiye take don bata jima da dawowa daga lectures ba. Duk wani murnansa sai ya koma ciki saboda yadda ta amsa masa maganar kamar dole. Da ƙyar suka yi hirar minti 15 ta masa sallama ta tafi, wai kanta na ciwo. Ya jima zaune a wajen yana tunanin kafin daga bisani ya tashi wajen mashin ɗinsa ya nufa ya ɗauko tsarabar doya da manja da ya kawo mata ya miƙa wa mai gadi akan ya shiga musu da shi. Mama ke girki a kicin lokacin da Ladidi ta shigo da buhu da kuma jarkar toki wanda yake cike da manja. Mama Hudun Nafisa ne ya aiko da tsarabar Fatakwal. Kafin mama ta amsa muryan Hajiya ta doki kunninta. Kul Ladidi, kar ki ƙara haɗa Nafisa da Hudu, kin ji ko? Ladidi ta amsa da to. Hajiya ta fara kunce buhun tana faɗin, idan baki na fibi irin na yaron nan ba, ina shi ina Nafisa. Doya ne manya guda takwas a cikin buhu da ka gansu ka san za su yi daɗin sakwara. Ko an ce masa nan gidan gidan yunwa ne oho. Mama aikinta take yi bata ma nuna alaman ta ji abin da Hajiyar ke faɗi ba, ballantana da tanka mata. Ladidi ko kallon mamaki take wa Hajiya. Sai da ta yi hanyar ƙofa sannan ta ce, Ladidi, ki yanka doyan nan kaɗan. Ki yanka doyan nan kaɗan ki soya min da ƙwai, yanzu ina jiran ki. Ladidi ta amsa da to yayin da mama ta yi murmushi har sai da haƙwaranta suka fito. Sai da ta fita sannan Ladidi ta yi dariya da ta gintse tintini.
Har ya isa gida zuciyarsa sanyaye take, bai taɓa ganin Nafisa a haka ba, ko farkon zuwan shi wajenta bata haɗe rai kamar na yau ba. Yana tunanin yarinyar lokacin da ya ce mata shi kafinta ne, har tsokanarsa ta yi wai idan ta tashi aure auren ba sai an mata gado ba, kujeru shi zai buga mata. Yau kan ya karya da lamarin Nafisa. Tun kafin ya tafi ya fara ganin changes a wajenta, amma hakan bai girgiza shi ba. Sai dai yau kam ya karaya. Har ya shigo gida hankalinsa ba a jikinsa yake ba. "Abba, lafiya?" Umma da ke jan ruwa a gindin rijiya ta tambaya. Ya karkaro murmushi ya ce, "Ba komai." "Ban gane ba komai ba. Shigowa fa kai ko sallama babu." Tunanin zuci ne sai ya min kamar na yi sallama. Bari shiga ɗaki, kai na ke mun ciwo. Bin shi ta yi da kallo har ya shige ɗakin. Ta san akwai matsala. Don hankali kwance fita gidan. Hudu ya sa a ransa idan ba Nafisa ba ta kira shi ba, ba zai kira ta. Haɗuwar saurayi da budurwa yana zuwa a kowane yanayi, wasu biki za su haɗu, wasu a makaranta, wasu a motar haya ko keke, wasu a waya ko a social media, duk dai. Hakan ce ta faru domin kuwa a ranar da Hudu ya zo, Nafi ta haɗu da saurayi da ta kira da Jasim ɗinta. Fitowarsu daga lectures suka tsaya maganar wani group assignment da aka basu. Walida Inuwa 'yar ajinsa ce. Yadda take ji da kanta haka Nafisa ke ji da kanta. Shi yasa ma ba sa shiri. Ita Nafi na ji da kyanta yayin da Walida ke ji da kuɗi. Mahaifin Walida ɗan siyasa ne, ya riƙe mukamin minista, haka dan ya yi takarar sanato amma bai ci ba. Har mota Walida ke da shi, hakan ya ƙara sa mata ɗagun kai. Idan ba maganar yadda za su yi assignment da suke yi ba, ba abin da ke haɗa Nafi da Walida banda kallo. Suna cikin magana Walida ta ɗau waya. Kwatance ta yi wa mai kiran na inda suke, sannan ta katse kiran. Hafiz ya ce, "Yanzu dai ina ga kowa zai haɗa 300 300 saboda a samu a haɗa komai cikin lokaci kafin ranar da za mu yi defense." Nafi ta fara lalumar jakarta don ta biya ta kuɗin tun a lokacin. 2,000 Walida ta fito da shi a purse ɗinta ta miƙa wa Hafiz. "Ga shi, ka kawo min kwafi na idan ka gama." Ya san me hakan yake nufi. Don ba yau ta saba biya wa mutane kuɗin abu ba idan hidimar aji ta haɗa su da mutane. "Ranki shi daɗe, an gode." Ta juya ta bar wajen. Nafi ta bita da harara tana faɗin, "Sai shegen girman kai." Magana suke da Zubi wanda ke mitar an haɗa ta group da on serious word. Wata mota ta yi fakin ɗan nesa da su. "Hasbunallahu wa ni'mal wakil," Nafi ta faɗi lokacin da kyakkyawan saurayi ya fito daga motar ya nufo su. Nafi shagala ta yi da kallon saurayin, gaskiya ba ƙaramin tafiya yayi da ita ba. Tana son farin namiji kamar yadda take farar mace. Gashi wannan ya haɗa duk abubuwan da take so, ga tsayi, dogon hanci, uwa uba, baƙin gashi mai silki, mai yalwa, shegen Larabawa yake, ko kuma idan ta rage zumuɗinta ta kira shi da Fulatanin usur. Wajensu yake nufowa kafin ya kara wayarsa a kunne, wanda maganar da yayi ya canza hanya. Nafi ta bi shi da ido ta ga inda zai yi, sai ta ga wajen Walida ya nufa, ta haɗe yawo makwat. Zubi ta ɗan tiskireta. "Nafi, lafiyar ki kuwa? Wannan kallon da kike masa ai sai ki sa ya kife." Zubi, Jasmine ne wallahi Jasim, Zubi, Jasim ne wallahi, Jasim ne. Zubi maganar ta bata haushi tace, "Allah ya shirye ki." Duk ajin duk yanda take kin Walida, duk ajinta duk yanda take kin Walida, amma yau kan ta ajiye komai. Tana ganin Walida da saurayin sun yi hanyar wajen mota, ta yi saurin cewa, "Zubi, ina zuwa." Da sauri ta cin musu lokacin da Walida ke shirin buɗe ƙofa. "Walida, ki tsaya dan Allah." Walida ta juyo a darare. "Ya aka yi?" Nafi ta sauke ajiyar zuciya ganin shi ma saurayin ya tsaya bai shiga motar ba, wanda kallonta yake yi. Na ce, "Kin ga mu ne group 1, ya kamata a ce kafin ranar defense mu ɗan yi practice, kar mu zo a samu matsala." Walida ta ce, "Halakin manta a group 3 fa muke." Nafi ta wayanci ta ce, "Still Walida, ina tsoron kar a yi irin na last presentation namu. Ba mu shirya ba aka zo presentation muka fara inda inda." "Ok, ba matsala," ta faɗi a taƙaice. Ganin bata samu abin da take so ba yasa ta yi saurin cewa, "Ranka shi daɗe, ina wuni?" Ya amsa fuskarsa sake, "Lafiya, sister." A take a wajen ta dropping duk wani pride nata ta ce, "Don Allah idan ba matsala ko zaka sauke mu a bakin gate ni da ƙawata?" Ta yi magana tana nuna Zubi.
Ba matsala, ku shigo. Kar ma ta matsa daga wajen Walida ta hana shi ɗaukan su yasa ta yi saurin kwalawa Zubi kira. Zubi dai tun tafiyar Nafi take kallon su, zuciyarta cike da mamakin Nafi. Da ta ƙara so Nafi ta mata alaman su shiga, Zubi na shirin musu Nafisa ta kalla mata harara. Sai da suka fito gate ya tambaye su wani anguwa za su je. Fadamar Mada. Nafi ta faɗa tana sauri a lokacin da Zubi ke shirin cewa ya bar su a nan za su hau keke. Walida ma ta haɗe rai tuntuni ta ce, "Ya Sahil, ka bar su a nan za su hau keke ai." Jin sunan Sahil da Nafi ta yi, saura kaɗan ta fasa ihu saboda daɗi. "Oh, ashe dama haka kike yi idan kin zo da takin motar ba kya ɗaukan mutane balle ki rage musu hanya. To ya Sahil," ta wani turo baki. Har ƙofar gidan su Sahil ya kawo su, wadda Nafisa ke masa kwatance cikin karya murya. Ta masa godiya sannan suka fito. "Kin bani mamaki Nafisa, irin wannan shishige haka daga ganin mutum hankalinki ya tashi, kika sani ko saurayin Walida ne?" And so what Zubi, na gan shi kuma ya mun, idan ma saurayin Walida ne to sai dai ta yi haƙuri don wallahi sai ya zama nawa. Tsabar haushi Zubi rasa bakin magana ta yi, ko gidan su Nafi bata shiga ba. Ta tare mashin ta wuce gidansu don tsayawa neman keke a wajen ma ɓata lokaci ne. Nafi ta shige gida hankali kwance, banda tunanin Sahil ba abin da ke ranta. Ganin Sahil ya shagalar da ita zancen wani Hudu zai ganin Sahil ya shagaltar da ita zancen wani Hudu zai zo wajenta yau. Lokacin da ya aiko ta je ma ji ta yi gaba ɗaya ta tsane shi, ba abin da za ta yi da Hudu bayan ta haɗu da irin saurayin da take so, irin namijin da take burin aura, da ƙyar ta iya fita. Nan ma sai da mama ta mata magana akan ba daɗi wulaƙanci tun ɗazu Hudu ke jiranta, sannan ta daure ta fita. Hudu, okay, tun da Hudu ya tafi ya fara kiran 'yan ajinsu. Tun da Hudu ya tafi ta fara kiran 'yan ajinsu tana neman information akan Sahil. Shin yayan Walida ne ko saurayinta ne? Rashin samun gamsasshiyar amsa ya sa ta cilla wayar tana tsaki. To masu sauraro, bari mu tsaya a nan gurin, sai kuma zuwa gobe in Allah ya kai mu sai mu ɗaura daga inda muka tsaya, sai mu ji shin za ta haƙanta zai ci ruwa, shin za ta samu ta yi nasara akan shi Sahil ɗin, ya tafiyar za ta kasance, ya kuma za ta kasance tsakanin su da Walida in ta san tana son ɗan shi wannan Sahil ɗin. Masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.